نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 23 a karatun littafin Al'almaniyya wa Mawqiful Islami Minha, laïcité ko kace secularism da matsayar musulunci game da ita, wallafar Dr. Hamud Ibn Ahmad Ar-Ruhaili. A yau muna daren 27 ga watan 11, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 24 a lissahin su na miladiya, suka ce ana cikin wata na biyar, shekara 2025. Idan ba manta ba, malam bai gushe ba yana muna bayani hanyoyi da kafofi, afwan, yana muna bayanin atharul almaniya as-sayyi'a ala al-alam al-islami, miyagun guraben da almaniya ta gadar ko ta aihuwar a cikin al'ummar musulmai. Mun zo inda malai yake magana game da abin da ya shahi yaɗa ɓanna da yaɗa tsiraici da kuma hoɗa da kyawawan ɗabi'u. Malai koro bayani game da hijabi da kuma haramtarwar da musulunci ya yi ma bayyana tsiraici da kuma cakuduwa da kuma toshe kafofin, wato cakuduwa tsakanin maza da mata da ba muharramai ba, da kuma haramta hanyoyi na zina. Bayan wannan sai malam ya ce a shahi na 39: wali hadha naqulu, saboda wannan zamu ce, madha yuridu du'atu as-sufur, masu da'awa, masu kira zuwa ga as-sufur, wani wadiyan da kai mu zuwa ga mata su bayyanar da huskokinsu, menene waɗannan mutane suke so? Wal muzayyinuna lin-nasi hubba shahawat, da kuma wanda suke ƙawata ma mutane son ababen sha'awa. Wannan tambaya ce wadda take ɗauke da ban mamaki. Ga irin yadda Allah ya tsare mata, ya kare mutuncinsu, to waɗannan masu kira zuwa ga mata su bayyanar da huskokinsu, suna ƙawaita wa mutane sha'awa da ababen da Allah ya haramta, menene suke so? Amsar shine, abin da suke so shine su lalata mutane, kamar yadda Allah ya ce: wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan azima. Mutanen da suke bibiyar sha'awa, suka maida ta babbar buƙatar su mafi girma, suna so ne ku karkata, karkata wadda take mai girma. Malai ce innahum yuriduna itlaq al-ghara'iz min iqaliha. Waɗannan mutanen suna son su kwance ɗabi'a da halin ɗan adam daga dabaibiya ko ɗaurin da Allah ya musu. Wannan ɗabi'a ta ɗan adam ta sha'awa da sauransu, Allah ya mata dabaibiya. Dabaibiyar ba ta cutarwa, inda ma ta saita tsarin ɗan adam da rayuwar shi. To su suna son su banye wannan kullin, su kwance wannan dabaibiya, bil kalimati, da maganar da suke yi, ta yadda za su rinka ƙawata ma ababen da Allah yake ƙi a cikin maganganunsu. Wasurati, wani lokaci ta hanyar yada hotuna na mata yadda suke a tsirara. Talla za ka ga ana yi, ana so a saida maka wani abu ya samu karɓuwa a gurinka, ma yana so a tallata ma shi sai an bayyana maka mace a tsirara. Sabuni za ka saye ko gwangwanin ashana, ko kuma a riga, ko kuma a bango da ake ratayawa kan titi wanda suke talla, daidai da abin da ake so a sayar ma, to sai an haɗa shi da yaɗa tsiraici. Wal qissati, wani lokaci kuma ana so a lalata ma tarbiyya, a kwance ka daga dokar Allah ta hanyar rubuta kissoshi da ake rubutawa. Waɗannan kissoshin ko dai a littattafai Ko dai a kafofin sadarwa ko kuma a fina-finai da ake yi, wal film, da fina-finai, wal mu'askar al mukhtalit, da kuma ta hanyar gidajen barikin soja wanda yake gwamutse tsakanin mata da maza. Barikin soja ne, amma a ce da mata da maza tare ake musu training, wuri guda suke rayuwa. Ba don komai ma ne ce liyuqi'u alfatata almuslimata, suna so ne su abkar da mace budurwa wadda take musulma, allati a'azzaha Allahu bidinil Islam, wadda Allah ya karrama ta, ya ba ta izza ta hanyar addinin musulunci, wa ta'alimihi as-samhati al-qayyima, da kuma ta hanyar karantarwar musulunci wadda take karantarwa mai sauƙi da ta dace da ɗabi'ar ɗan adam, alqayyima, wadda take miƙaƙƙiya, allati tasuluha, wanda wannan karantarwar na musulunci za su tsare wannan macen, za su tsare wannan macen min alwuqu'i fi haba'ilihim, sukan kare mace daga abkawa daga cikin tarkon da su waɗannan maƙiya Allah suke ɗana mata, yan almaniya, hatta tusbiha bida'atan muzjatan. Ba dan koyi ba sai dan suna so a wayi gari mace ta kasance wani kaya ne muzja, walaƙaitacce, wanda bai da kima, wanda kawai in ka buƙace shi zaka ɗauke shi ka biya sha'awarka ka shiga sha'aninka. Ƙololuwar inda 'yan laïcité ke kai mace idan ta musu biyayya shine a waye gari ta zama wani kayan da bai da tsada, saboda zaka isko ta a titi tana tare maza domin karuwanci, zaka isko ta an ɗauki hotonta an rataya saman titi domin ta yi talla, za ta cakudu da maza da mata da ainihin sauransu. Ba don koyo sai don ta zamanto bida'a, kaya wanda suke mara tsada, saqitatan la qimata laha, ta zamanto kaskantacciyar da ba ta da kima. Kama kanat fil jahiliya, kamar yadda ita mace ta kasance a can da a zamanin jahiliya kamin zuwan musulunci, ba ta da kima, ba ta da daraja. Fa azzaha Allahu bil Islami, sai Allah ya izzanta mace, ya darajanta ta, ya kimanta ta. Fa hamaha tiflatan min al wad'i, sai Allah ya tsare ta da wannan dokokin nashi tana a yarinya karama jinjira, min alwa'di, daga binnewa, allazi kana yumarasu fi haqqiha, wanda aka kasance ana yi a haƙƙinta. Kun sani a zamanin jahiliya ya mace ba su ɗauke ta komai bayan ake ta ma binne ta ake yi. Fatudfanu, sai a binne ta, hayyatan, tana da rai, la zamba laha, ba ta da wani zunubin da ta yi, illa anna Allah khalaqaha unsa, sai dan kawai Allah ya halicce ta a matsayinta na mace, shi suke ganin bata cancanta ba. To da musulunci ya zo sai ya ba ta kariya, ya tsare ta daga wannan ta'addancin da zalunci. Allah yana cewa idal mau'udatu su'ilat, wadda aka binne da ranta, a yayin da aka tambaye ta a gobe tashin kiyama, za a ce mata bi ayyi zambin qutilat, wani zunubi kika yi da aka kashe ki? Wato kawai ta'addanci ne. Bal ma ce ke aje wannan ma maganar, ja'alaha al-islamu, ita fa mace musulunci ya maida ta ta zamanto hijaban minan na, shamaki ce da ke shamakance mutum daga wuta, likafiliha, ga wanda ya ɗauki ɗawainiyarta. Wanda duk ya ɗauki mace a matsayinta na mace, yana kula da ita, ya yi mata tarbiyya, ya ba ta ilimi, to tana daga cikin abubuwan da ke iya zamantowa shamaki a gare shi daga cikin shiga wuta. Sun bayan wannan kuma ja'alaha ukhtan masunatan, musulunci ya sanya mace ta zamanto ta wani ɓangare yar uwa ce wadda ake ba kariya da tsari. Idan kana yaya, kana da kannu mata, to daga cikin nauyin da Allah ya dora ma, musamman lokacin da ba mahaifinka, to kai ne yanzu mai bata kariya, mai bata tsari, mai kula da abin da zai amfane ta ka amfanar da ita, wanda zai cutar da ita ka tunkuɗe mata shi. Wa umman karimatan, wani lokaci kuma kaga musulunci ya mai da mace a matsayin uwa wadda take mai karamci. In ta aihe ka kenan mahaifiyarka, musulunci ya haramta ma ka ɗaga mata murya. Kai, musulunci ya mutunta mace kai matakin da a babin uwa da uba, uwa ta yi girma haƙƙi sama da uba, uwa ta yi girma haƙƙi sama da uba. An fahimci wannan? Hassa alal birri biha, da ya maida ta uwa shi musulunci kuma ya kwadaitar, ya zaburar akan yi mata biyayya da da'a, wal ihsani ilaiha, da kuma kyautata mata.
Mare ce haka za ta kunul mar'atu, haka mace take kasancewa a cikin al'ummar musulmai idan kanat salihatan, in ta zamanto mace ta gari, ta kiyaye mutuncinta, ta bi dokokin Allah. Daga radda aka aihe ta tana karama, sai Allah ya tsare mutuncinta, ya ba ta kariya, ya ɗora ma ubanta ɗawainiyarta gaba ɗaya. Sai ya je ya danka ta a hannun mijinta bayan ta yi aure. To daga nan shi kuma miji ya ɗauki aiki kenan, ya kama kula da ita, ya kama kula da ita sai ya mutu. In ya mutu ya baro ta da ita da 'ya'ya, to kuma 'ya'yanta sun ɗauki aikin kenan. Haka za su yi ta kulawa da ita sai lokacin da ta ainihin rasu. Malai ce wa hiya fitnatun idza hadat an hadha at-tariq. Amma mace za ta zama fitina idan ta karkace ta bar wannan hanya. Tsarin Allah da ya tsara miki, in kika ce bai yi ba, bai birge ki ba, na bature kike so, to sai ki zamanto fitina a cikin al'umma. Da anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda annabi alaihi salatu wassalam akhbara annahu lam yatruk fitnatan ashadda ala ummatihi min ad-dunya wan nisa'i. Annabi ya gayi kamin ya rasu yake cewa bai bar wata fitina ba mafi cutarwa ga maza sama da duniya da mata. Duk wani namiji da kaga ya afka ma fitina, baka rasa ɗaya daga cikin biyu ɗin nan. Ko dai wani abun duniya ya sha mai kai, dukiya, tarin arziki, ko kuma mata suka halaka shi. Wani ma duk duniya in ya tara ta, daga ƙarshe mace ce za ta canye ta. Mulkin shi mace ce za ta amfana da shi, kuɗin da ya tara mace ce za ta amfana da shi. To ya shiga fitina kenan. Malai ce fahiyya fitnatun, mace fitina ce idza tarakat ta'alima diniha, a lokacin da ta ƙyale karantarwar addininta, wa zahabat, lokacin da ta ƙyale karantarwar addinin ta tahi ma'a da'awati allazina yuridunaha sil'atan, in ta bi da'awar mutanen da ke son su maida ta waɗansu kaya, ya'basu biha zi'abul bashar, zaka ga kuraye daga cikin adam suna wasa da ita. Kuraye daga cikin adam suna wasa da mata. Yanzu kalli tsarin kundin Turawa da ma na ƙasashen wanda aka ɗauko daga Turawa, kaga yadda ake kaskantar da mace, ake walaƙaitar da ita, ana yawo da hankalin mace. Ga mace wadda Allah ya ce a tsare mutuncinta, a bar ta gida ta zauna, a ciyar da ita, a shayar da ita, a ba ta ilimi, a kula da lahiyarta, a ciyar da abincinta, aka ce a'a. Duk in aka zo aka buɗe wani gagarumin guri, sai a ce to sai an biɗo mace, sai an biɗo namiji. Ka dubi yanzu 'yan resan saman ɗin nan, ka ga mace da burgame wai za ta daji resan sama, resan sama. Ka ganta saman mota, sama ƙafafu na shillo, za ta je mai resan saman neman kuɗi. Wannan ƙasƙanci, wulaƙaici ne gare ki. Ba don kowa sai don me? Neman duniya. Wani lokaci ko kuma za ta mission, ka ganta namiji uku, ita kadai mace a cikinsu, ai ta suka daji da ita. Wani lokaci ma an zo wani garin masauki ma ɗaki guda ake ba su. Ita san yadda za ta yi, waye kai ta? Ba neman kuɗi take so ba. In ta fara cewa to a wannan Aisha ce mata, in kina son shari'ar Allah baki zuwa nan, in kina son kiyaye dokoki ki zauna a gidanku. Haka ake gaya musu, wallahi haka ake gaya musu, da kansu sun saba gaya muna. To kaga me? Allah bai dora miki wannan kaskancin ba. Da kin zauna a gidan mijinki, kika bauta ma Allah, kika yi mai biyayya, kika haƙura da gwargwadon arzikin da Allah ya ma mijinki, kika ci kika sha, ba kika wannan kaskanci ba, da baki shiga ba. Shi yasa malam ya ce ya basu biha zi'abul bashar, kuraye daga cikin maza suna wasa da ita. Yanzu ka dubi wani lokaci ko society mutum ya buɗa ko wani kamfani, in yana so ya tallata shi, sai ga 'yan mata ake kwasa, ko wace sai a bata t-shirt, sai a bata wando, a bata casket. Na rantse ma da Allah, ko wanda da ya ganta da wannan shigar, ko bai da buƙatar abin da take, zai kira ta. Kaga yanzu me? Shi wanda ya ɗauke ta wannan aikin ya maida ta kaya wanda yake wasa da ita don ta nemo mai kuɗi. Siffar da halittar da Allah ya yi mata su ne yake ribanta don ta tara mishi kuɗi. Ta ini tana yawo cikin unguwa da gari, tana ɗaukar lambobin mutane da layinsu da mai, tana ta cika takardu. Daga ƙarshen wata ya mutu, nawa za a bata? Sai an ce an bata jika 70 ko an bata jika 100. Shi ka bincika miliyan ɗaruruwa suke nan ga shigo mai. Ya abasu bi hazi abul bashar.
Kuraye cikin 'yan adam suna wasa da ke, amma a haka ɗin bangan bangan ɗin da za gamu da haka take gani ita cikin jin daɗi take, saboda tana da albashi ƙarshen wata. Malai ce bismil hurriya, akan yi wasa da su da sunan yanci, a ce ke ba kina da yanci, ki to ki goga da maza, wal musawati, da kuma cewa daidai wa daida take da maza. Malai ce azza'ifa, wanda yake abu ne na ƙarya. Innal izzata, samun izza, wal karamata, da samun karamci da mutunci, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, lil mar'atil muslima, ga mace musulma, yana cikin almuhafazatu ala ta'alimi diniha, yana cikin ta tsare dokoki da karantarwar da musulunci ya yi mata. In ta tsare su, to tana cikin izza da ɗaukaka. In ta saba musu, to wallahi cikin kaskanci da wahala za ta rayu. Malai ce wa innana najidu bihamdillah, mu a yau ko a wannan zamanin muna samu, bihamdillahi, da godiyar Allah, muna samu fi kathirin min mujtama'atil alam Islami, a cikin al'ummomi da yawa na ƙasashen musulmai ana samun audatal fatatil muslimati ila ta'alimi diniha. ‘Yan mata ko kuma mata umuman ma gaba ɗai suna ga dawowa zuwa ga addininsu. Wa abrazu zalika, mafi bayyanar abun da zai nuna ma wannan da ke nuna suna ga koma ga addini, zahiratul hijab fi tilkal bilad islamiyya, ɗabi'ar bayyanar hijabi a ko'ina a cikin garuruwan musulmai. Da kaga an waye gari mata sun fara suturce jiki, sun daina bayyanar da tsiraici, to alamu an fara koma ga Allah kenan. Saboda in bata koma ga Allah ba, wannan jikin ba za su suturce shi ba. Wannan malam yana wannan maganar wadda asali ya ɗauko ta ne daga Sheikh Ali Nasir Faqihi rahmatullahi alaihi, wanda ya rasu ba da jimawa ba, a lokacin da ana cikin horko-horkon lokutan yanda ana ga kiran mutane su dawo ga addini, mata sun fara dawowa zuwa ga sa hijabi. Yau alhamdulillah akwai wannan sosan gaske. Wa zalika, shi kuma wannan abun da muke gani na dawowar mata zuwa ga addini da kula da hijabi, wa zalika ma yad'u ila tafa'uli, wannan ya daga cikin abin da zai kira mu zuwa ga yin kyaukyawan fata bi izzi hadha al-islam wa nasrihi, cewa musuluncin nan izzar shi, buwayar shi za ta dawo mai, cin nasarar shi za ta tabbata. Wa zalika ba'da an jarraba al-makhdu'una ma da'ahum ilayhi man yad'una ila al-hurriyyati az-za'ifa. Wannan kuma yana faruwa ne ba'da an jarraba al-makhdu'una, wanda aka riga an yaudara, wanda an riga an yaudare su, bayan sun jarraba ma da'ahum ilayhi, sun jarraba abin da aka kira su zuwa gare shi, man yad'u ila al-hurriyyati az-za'ifa, bayan sun jarraba abin da masu kiransu zuwa ga ‘yanci na ƙarya, bayan sun karɓi kiransu suka dawo suka fahimci cewa wannan kiran kawai ana ga halaka su ne. Sai da suka je suka jarraba abin nan da masu da'awar ‘yanci ke kiran zuwa gare shi, bayan sun rudu da su, sun je sun jarraba, su ga cewa kai, ashe ba mutunci ba ne ake ba su. Sai suka dawo zuwa ga addinin musulunci, wanda wannan da'awar zuwa ga hurriya azza'ifa war take albatila, lalatacciya, allati zahara awaruha, wanda barnarta ta bayyana, asirinta ya tonu, wa bana khida'uha, kuma yaudarar su ta bayyana a sarari, fa zahara alhaqu, sai gaskiya ta bayyana, wa hum karihuna, yan almaniya suna masu kinta, wallahu mutimmu nurihi, Allah ko sai ya cika hasken shi, walau kariha alkafiruna, ko da ko kahirai sun tsani wannan. Daga cikin abubuwan da zaka samu wani lokaci, zaka samu akwai matan da waɗannan yan almaniya suka ruɗe su, suka ɗauke su a cikin ONG ONG suka saka su, ko kuma aka haskaka su a duniya a gidajen talbiji da gidajen jaridu. Waɗansu su aka yi musu sarauniyar kyau, waɗansu su aka yi su waɗansu masu matsayi mai girma, ko aka haska su a fina-finai. Bayan sun tsufa, an daina yayin su, sai su ga an maida su gehe, an wayi gari ba su da wata kima. Su ba su tsaya suka bauta ma Allah ba, sun yi gudu bayan waɗannan masu kiran zuwa ga saɓon Allah da keta dokar Allah. Sun gama amfani da su, yau sun yi watsi da su. Ƙarshen su ma waɗansu su ko aure ba su yi ba, ba ta da ko ɗa ko yadda za ta kula da ita. Da yawansu aka wayi gari suka yi ta nadama, saboda an riga an bata musu lokaci.
Malai ce alkhamisu, abu na biyar daga cikin ababen da almaniya ta tsirar da su, ta aiwar da su, ta bar su a matsayin gurbi a cikin al'ummar musulmai. Malai ce ad-da'watu ila al-qawmiyya. Wannan gabar ina son ku mai da hankalin kanku, ku mai da hankalinku sosai. Kiran mutane zuwa ga alqawmiyya. A taƙaice qaumiyya kabilanci. Kowa ya ce mutane na, mutane na. Bahaushe ya ce mu Hausawa, Bazabarme ya ce mu Zabarmawa, Hillani su ce mu Hillani, Laraba su ce mu Larabawa, Buzaye su ce mu Buzaye. Kowa abin da yake kallo kabilar shi da mutanen shi. To wannan almaniya ta aiwar da shi a ƙasashen musulmai. Saboda asuli a musulunci, da kun tsunduma a musulunci, to duk wani bambanci ya ƙare kuma. Ba zancen bambancin yare ko bambancin kala ko bambancin ƙabila ko bambancin ƙasa ko bambancin ɓangare. Duk musulunci narkar da su yake. Shi yasa za ga a tahiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga akwai Larabawa, akwai wanda suke ba Larabawa ba, jajayen mutane kuma, akwai wanda suke babbaƙu 'yan Afirka irin su Bilal da makamantansu. Kuma duk tahiyar ta haɗa su, kuma daidai wa daida ake a cikin adalci da aminci da kwanciyar hankali. Ni ya haɗa su shine musulunci. Kamin zuwan musuluncin ma ƙabilun su haɗa suke. In ka ɗauka kamar a Madina, da Ausu da Khazraj faɗa suke, suna cin juna. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku tuna a da ku maƙiyan juna ne, kuna yaƙar juna, Ausu da Khazraj, amma sai Allah ya haɗa zukatanku ta dalilin musulunci. Sai aka wayi gari babu bambanci tsakanin bawan da ya musulunta da mai gidan shi da ya musulunta. Babu bambanci tsakanin baƙin mutum da jan mutum. Ba bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Haka musulmai ke rayuwa. To amma da almaniya ta shigo, don suna so su karya ƙarhin musulmai, su raba kanun musulmai, to waccan ɗabi'a ta jahiliya ta ƙabilanci sai suka zuga, suka tayar da ita. Sai aka waye gari cikin garuruwan musulmai sai ka samu waɗansu ƙabilu sun koma suna gwagwarmaya 'yancin ƙabilarsu a cikin musulmai kuma. Awil wataniya, ɗan ƙasantaka, zama ɗan ƙasa. Shi alwataniya, zama ɗan ƙasantaka, malam zai fassara mana waɗannan da'awoyin. Ya ce wa hiya da'awatun, wannan wata irin da'awa ce wadda ta'amalu, aikin da'awar shine tana aiki ne ala tajmi'in nas, akan ƙoƙarin haɗa mutane gaba ɗaya, tahta jami'in, ƙarƙashin wata matattara, wahmiyin, wadda ba ta da tabbas, ba ta haƙiƙa ba ce. Abu ne ake suranta a ƙwaƙwalwa, wahami ne kawai, ba haƙiƙa ba ce. Wato kana ta baranka da ma ne cikin ɗimuwa. Wadda ita wannan da'awar da take haɗa mutane ƙarƙashin wahami, minal jinsi, tana kira ne zuwa ga mutanen jinsi ɗaya su zamanto abu ɗaya. Misali, in Larabawa ne su zamanto abu ɗaya, in Ajamawa ne su zamanto abu ɗaya, jinsi kenan. Awil luga, ko kuma yare. Da'awar takan kira mutane cewa masu yare kaza su haɗa kai akan wannan yaren nasu. Awil tarih, ko kuma masu tarihi ɗaya su haɗa kai. Awil makani, ko wanda suke rayuwa a guri guda. Kamar misali mutanen da ƙasa ta haɗa su, sai a ce a aje duk wani abu a kalli ɗan ƙasantakar kawai. Kai ɗan Nijar ne, eh, to duk ɗan Nijar ɗan Nijar ne, da musulmi da kahiri da ɗan bori da malami, dukkansu abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Shi ne ma'anar wannan da'awar. Awil masalihi, ko mutanen da maslaha ke haɗa su. Awil ma'ishati al-mushtarika, ko wanda suke rayuwa wadda take tarayya cikin juna. Aw wahdatil hayati al-iqtisadiyya, ko kuma rayuwarsu ta tattalin arziki ta zamanto abu ɗaya. Duka masu irin waɗannan ababen su taru su zamanto abu ɗaya, amma ala Allah ya kuna dinu amilan min awamil al-ijtima. Ba a lura da addini Daga cikin ababen da zai taka rawa wajen haɗa kan mutane, a cire zancen addini. Walan saffi, sannan wajen saita sahun mutane ya zamanto ɗaya, a cire zancen addini. Bal malai ce kai bari ma wannan maganar zancen cewa wai a saka addini. Addinu min minzari hadhihi da'wa, a ƙarƙashin wannan da'awar, a mahangar wannan da'awa, addini ma yu'addu amilan, suna ɗaukar shi a matsayin wani abu ne mai taka rawa min awamil tafarruqi wa shiqaq, daga cikin ababen da ke raba kanun mutane ya tarwatsa sahunsu. Kenan kira zuwa ga ƙaumiyya ko kira zuwa ga wataniya shine kawai ko dai a kalli ƙasa a cire addini. Duk ƙasashen da ke aiki demokrasi, har Nijar tana cikin, karka cire ta duka. Wannan shine ma'auninsu. Abinda suke kallo zaman ka ɗan ƙasa kawai. Kai ɗan bori ne, ba ruwansu. Kai musulmi ne, ba ruwansu. Kai kirista ne, ba ruwansu. Ƙasa ta haɗa ku, to a zamanto a ɗaya, babu zancen magana addini. Kuma za a iya taka addini saboda wannan manuwar. Saboda misali, bokaye za su taso su ce to su ma 'yan ƙasa ne, a ba su damar su yi wasan bori, su yi ma ƙasa addu'a. Sai a ce kuna da 'yanci. Sai a ɗiba cikin kuɗin ƙasa ko cikin kuɗin talakawa, sai a ba su su yi wasan bori, saboda mai da sunan ɗan ƙasantaka. Ba wai asuli 'yan ƙasa su zamanto abu ɗaya ne wa musulunci yake faɗa da shi ba. Wannan yana daga cikin mafi girma abin da musulunci ke so. Amma in za a haɗa kan ƙabila ko ƙasa ko al'umma, a yi shi bisa kan tsarin musulunci. Amma a ce shi musulunci za a taka da sunan haɗa kan al'umma, to wannan shi ne matsala ɗin. Malai ce wala shakka, babu shakku, annal fikratal qawmiyya, wannan tunani na ƙabilanci, awil wataniyya, ko ɗan ƙasantaka, wafadat ila diyaril muslimina min al-gharb, ta gangaro ne, wannan tunanin ya gangaro ne ya zo ma garuruwan musulmai daga ƙasashen turawan yamma. Ai in kana so ka ƙara fahimtar wannan, Alƙur'ani ya haɗa kanun musulmai, Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa kanun musulmai, sahabbai da suka yi mulki a bayan shi da wanda suka yi khalifanci, Abubakar, Umar, su Uthman, duk sun haɗa kanun al'ummar musulmai, amma ba bisa kan tsarin bature ba. Shi a tsarin bature, domin haɗin kan al'umma, to addini ake musguna ma. Tunda yanzu wanda ya ce a ba boka damar ya yi bori, kaga Allah ne za a husatawa da sunan haɗin kan ƙasa. Kuna fahimta ta? Shi yasa musulunci ba a yarda ba a kafa wata da'awa in ba ƙarƙashin musulunci ba. Ko irin wannan abubuwan da kake samun lokaci a cikin al'ummar mu, a samu wata ƙabila ta yi wata ƙungiya ta wannan ƙabilar. Misali, a ce Arawa, ga ƙungiyar Arawa, ga ƙungiyar Gobirawa, ga ƙungiyar Katsinawa. Me wannan sharma? A ina ne ake ƙungiyoyin? Kuma cikin musulmai. Tayyib, wannan ƙungiyoyi da ake na ƙabilu a cikin al'ummar musulmai, wanda duk bai cikin wannan ƙabilar, to baya da mazauni a cikin wannan ƙungiyar, ko da ko musulmi ne. Kuma idan matsalar shi ta taso, to ba tasu bace, saboda ba ɗan ƙabilar ba ne. Wani lokaci ko ka samu musulman da ko 'yan ƙasa wanda ke zama wata ƙasa, sai ka isko in sun zo ƙasar da ba tasu ba, za su rinka kafa waɗansu ƙungiyoyi wanda ba maki ko da ƙasar da suke cikin musulmai ne, maimakon su narke cikin musulmai an za a ɗaya, to sai sun ware gehe sun kafa wata ƙungiya ta 'yan ƙasa kaza, wadda kuma da wani wanda ba ɗan ƙasar ba daga cikin musulmai zai zo da koken shi, ba lalle ba ne a saurare shi tunda ba ɗan ƙasar ba ne. To shi kuma musulunci abin da yake so, duk inda musulmai ke su zamanto al'umma ɗaya. Wannan shirman fa yanzu har ƙungiyoyi muka gani akwai na addini masu sunan ƙabilu, ƙungiya ta addini amma da sunan ƙabila. Wai ƙungiyar ƙabila kaza, ƙungiyar ƙabila kaza, wai me ake sunna ce kuma wai ake karantarwa a ciki? Ina aka samu wannan? Ina mutane suka samu wannan? Wanda raba kanun al'ummar musulmai ne. Da haka wannan tunani ne wanda asalin shi ya taso ne daga ƙasashen Turai shigo ƙasashen musulmai. Turawa sun yi fama da yaƙe-yaƙe na ɓangaranci da ƙaumiyya. In ka ɗauka rikicin Spain, Ko kuma rikici wanda ake ce ma alharbul itali, rikici na Itali da aka yi su Faransa da sauransu. Haka kuma Napoleon nashi rikici da ya da yaƙe-yaƙe, akwai rikicin ɓangaranci da ƙabilanci a ciki. Haka hatta a cikin yaƙin duniya na farko da na biyu akwai rikicin ɓangaranci a ciki. To kaga duk waɗannan tunanin shine aka kwaso aka zuba a ƙasashen musulmai. Wallazi, wanda shi wannan musulmi, wannan tunanin, ihtadanaha, ya ainihin rene shi, ya kwashe shi, ya rene shi, wa ghazzaha, ya ciyar da shi, wa da'a ilaiha, kuma ya kira zuwa ga wannan tunanin, uqulun, waɗansu hankula wanda asalin su ghairu islamiyyatin, ba hankulan musulmai ba ne, wato waɗansu mutane ne wanda ba musulmai ba, wa ashkhasun laysu bi muslimina, da waɗansu mutanen da asalin su ba musulmai ba ne. Ku duba Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da al-Imam Ibn Hibban fi sahih. An tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce mutum ne yuqatilu ghadaban, ya ɗauki makami yake yaƙi saboda an husata shi. Wani kuma yuqatilu hamiyatan, iyakacin yaƙin shi da yake yana yaƙi ne don kare ƙabilar shi. Wani kuma yuqatilu shaja'atan, yana yaƙi ne saboda nuna zarumta. Wani kuma yuqatilu riya'an, wani yana yaƙi ne don ya birge mutane. Aka ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, cikin waɗannan mayaƙan wane ne yake kan hanyar Allah? Yace man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, duk wanda ya yaƙi dan kalmar Allah ta zamanto ita ce sama mai ɗaukaka, fa huwa fi sabilillah, shi ne ke kan hanyar Allah. Wato duk waɗancan gaba ɗaya ba kan hanyar Allah suka mutu ba. Shi yasa kamar da muka saba bayani, ko yaƙi da mutum kake yi dan kare ƙasarka, in ka yi shi ne dan kare ƙasa kaɗai, dan ƙasantaka, to yaƙi ne na jahiliya, kuma in ka mutu ga mutuwar jahiliya. Amma in kai yaƙi na ƙasa dan kare ƙasarka dan tana musulmar ƙasa, to a lokacin in ka mutu ka yi shahada. Amma idan ba haka ba, Faransai ya yi yaƙi don kare Faransa don tana France. Kai musulmi ka yi yaƙi don kare ƙasarka don tana Niger, sai kuka mutu, me bambancin ku a wannan? Babu. Amma sai kai yaƙi don kare Niger saboda musulmar ƙasa ce, shi kuma ya yaƙi kan Faransa saboda tana Faransa kawai. To in ya kashe ka, kayi shahada. In ka kashe shi, kun ga kashe banza. Haka tsarin musulunci yake. Da haka a cikin komai musulunci addini ake sawa gaba. Shi yasa lokacin da a ƙasashenmu ake korawan turawa, wanda wannan aikin alheri ne wanda duk wani mumini yana mai daɗi, korar turawa da ake yi da maɓarnata da sauransu, muka ce wa mutane wannan gwagwarmaya ɗin tana da kyau, amma ku tsabtace ta, ku ɗora ta kan musulunci. Zancen ƙasa da ake cewa abu ne mai kyau, amma mu ɗora shi kan ma'auni na musulunci, saboda mumine ne, musulmai ne. Dan kada mu zo mu haɗa mu wannan aƙidar ta alƙaumiyya da alwataniyya, wadda da'awa ce wadda ba ta musulmai ba. Walaqad kana zuhurul fikra, asalin bayyanar wannan tunani na yaƙi saboda ƙasanci ko ƙabilanci, bayyanar wannan fikira ɗin ya kasance, malace sawa'un akanat arabiyya au uraniya, wannan tunanin da ya bayyana asalin shi sawa'un wanda aka yi da sunan larabci ne ko wanda aka yi da sunan ƙabilar Turkawa, shine uraniya. Mala ya ce wannan ya kasance masdaru sharrin, ya zamanto wani tushe na sharri ala jami'il muslimin, akan dukkan musulmai gaba ɗaya. Wa zada al'amru su'an, kuma al'amarin ya ƙara muni. Abinda ya ƙara mai muni shine indama imtazajat alqawmiyyatu al-arabiyyatu mu'akhkharan bil ittijahat al-ishtirakiyyah al-arabiyyah ath-thawriyya. Alqawmiyya al-arabiyya su ne waɗansu ƙasashe ne aka samu suka zabura, suka ce kawai abinda abun kallo larabci, larabci. Gini kan wannan, in kai balarabe ne musulmi oho, balarabe kirista oho, balarabe bayahude oho, balarabe arne oho, ka dai zan balarabe. To daga cikin abin da ya ƙara ma wannan da'awar munin, bayan an samu waɗansu sun ɗauki wannan da'awa ta larabci, sannan kuma sai wani abu ya shige ta mu'akharan daga ƙarshe, shine mai al-ittijahatul ishtirakiyya, sai tunanin socialism ya shiga ciki kuma.
Wanda yake kira zuwa ga tsantsar kazan Balarabe kawai, duk wanda ba Balarabe ba to bai cikin lisahi. To wannan suna yin wannan, wa qad asarat ad-da'watu ila al-qawmiyya, wannan kira zuwa ga kabilancin su da suka yi na kabilar su, wannan sai ya zaburar, ya tayar da tawa'ifa ukhra, sai ya sa waɗansu mutane daban-daban su kuma suka tashi, wanda ta'ishu fil mantiqa, wanda su ma suna rayuwa a waɗannan yankuna na ƙasashen Laraba ne. Sai wannan wadafa'atha, wannan sai ya tunkuɗa su li an tarfa'a nafsar raya, su ma suka ɗaga irin wannan tutar. Saboda me? Dan adam yana da wata ɗabi'a, in kuna zaune da shi lahiya, kamar yanzu misali ƙabilunmu muna zaune lahiya, kawai sai wata ƙabila ta tashi ta kafa ƙungiya, ta ce ƙungiyar kare ƙabilarsu. To sauran ƙabilun da ke zaune tare da su za su ga cewa to waɗannan da mi suka ɗara mu? Duk abin da suke ji da shi mu ma muna ji da shi. Kaga su ma za su yi mai, za su zabura ba tare da suna tunawa da cewa mu musulmai ne a baɗe ba. Da haka sai a waye gari an samu baraka, ga 'yan ƙabila kaza sun zama ƙungiya daban, ga 'yan ƙabila kaza sun zama ƙungiya daban, kuma dukkan su musulmai ne amma kansu ya rabu. Fa fi Sudan, malaci a cikin wannan halin sai ga ƙasar Sudan aka samu da'a sukkanul janub ila ba'thil qaumiyyati zanjiyya, sai ga mutanen Janub suna kira zuwa ga a tayar da ƙabilanci na baƙin mutum. Su ne wanda kuka ga Sudan ta ake ce musu, ta kudu ce ake ce musu ko, wanda suka dare ɗin nan, suka ɓarke suka koma daban, saboda da'awa ce ta ƙabilanci. Suna ganin waɗannan Sudan ɗin ta ɓangaren Muhammadu Bashir ana zaluntar su, ana musu kaza, sai suka ɓarke suka rabu. Bayan an rabu su har yanzu ba su zauna lahiya, har yanzu ba su zauna lahiya ba. Kamar yadda ita ma wannan daga bayan ita ma duk lamuran da suka rikice. Wa fi shamalin ifriqi, haka arewacin Afirka sai gashi irtafa'at aswatun qaumiyya, sai ga waɗansu muryoyi su ma sun bayyana, wanda waɗannan muryoyin da suka bayyana suna kira ne zuwa ga qaumiyya barbariya. Shigo mutanen Barbar ne, kamar irin nan a cikin Algeria da sauransu. Har yanzu za ga akwai masu wannan da'awar, suna zaune ne cikin ƙasashe wanda suke da yawansu Larabawa ne. Sai suka ga cewa bayan suna musulmai su ma suna musulmai, tunda waɗannan sun ce ƙungiyoyin Larabci, su ma suka ce ƙungiyoyin Barbarci. Kaga an samu me? An samu matsala. To duk lokacin da kuma aka yi ƙungiyoyin nan zaka samu munafasa, gogayya, ko wace ƙungiya tana son ta ɗara ɗaya. Wani lokaci ma za ka yi samun matsaloli tsakanin ƙungiyoyin. To idan maƙiyi na waje ɓullo ya zo ya ce yana so ya yaƙe ku, a sauƙaƙe ne, dama a rabe kuke, dama a rabe kuke. Sai ya ce sun yi wannan ne wa ka raddi fi'lin lil qawmiyyati arabiyya, wai sun yi wannan ƙungiyoyin ne na kare nasu ƙabilu don mayar da martani ga abin da masu da'awar Larabci suka yi. Malai ce wa fil Iraqi, can kuma a ƙasar Iraki, da'a sukkanu shamal, sai ga mutanen arewacin Iraki su ma suna kira zuwa ga ila ba'sil qaumiyyati kurdiyya, shigo suka assasa da'awa ta Kurdawa, 'yan kare haƙƙin Kurdawa. Wa fil Hindi, a can ƙasar Indiya kuma zahara muslimuna, sai ga waɗansu musulmai su kuma sun bayyana, amma yafkharuna bil intisabi ila al qaumiyyati al hindiyya, suna tinƙaho, suna buga ƙirji su jingina kansu ga ƙabilancin mutanen Indu. To kaga waɗannan a musulunci ba san wannan shirman ba. A musulunci da an riga an ce ashhadu an la ilaha illallah, to shikenan da an zama abu ɗaya. Duk wani kabilanci da wani bambancin yare da kal duk ya narke. Amma da zaran an samu wata kabila ta kawo ƙungiya, ta ce ƙungiya ce dan kabila kaza, to ta kawo mutane sharri ke, saboda sun nuna cewa daban suke kenan da sauran mutane. Wa hakaza kanat al-atharu al-qawmiyyatu as-sayyi'atu la hadda laha. Haka waɗannan gurabe na waɗannan 'yan ƙabilanci wanda suke mara kyau sun wayi gari sun zama tababe masu yawan da ba su da iyaka. Wa badala an takuna tariqatan li wahdatin arabiyyatin shamila, su wancan ƙabilancin na Larabcin da aka tayar, malai ce maimakon Ya zamanto wata hanya ce da za ta haɗa kan duk larabawan gaba ɗaya, kama za'ama du'atuha, kamar yadda wanda suka ƙirƙiro wannan da'awar suka raya. Sai aka wayi gari asbahat min awamili bassi al-idtirabi wat tafarruqi bayna al-ummah al-islamiyya. Sai ga shi wannan ƙungiyoyin ko wannan da'awar ta aiwar da ittirabat, rikice-rikice daban-daban. Kaje a ƙasar musulmai kabila kaza tana rikici da kabila kaza. Wa tafarruq ya gadar da rarrabuwa bainal ummatil islamiyya, tsakanin al'ummar musulmai, khasatan malace musamman ma inda ma arraja biha du'atuha ala al-ishtirakiyyah ath-thawriyya, musamman lokacin da masu da'awar wancan larabcin suka ja tasu tawagar suka ɗora ta akan tahiyya ta socialism wadda ath-thawriyya, wadda ya kawo juyin juya hali. Wa aghraqu shu'uba, malai ce sai aka wai gari sun nitsar da al'ummomi bisailin min ash-shi'arat, da wata magudanar ruwa wadda take ɗauke da waɗansu tamburra, wanda waɗannan tamburran allati la muhtawa laha, in ka kalli abin da suka kumsa ba su da wani abu kyaukyawa da suka kumsa, wala madnuna wara'aha, babu wani abu wanda ke ciki wanda yake mai ma'ana, wanda yake wani abun birgewa. Ka taghyir sauri, ga irin sha'arat din, irin tambarin da suke dagawa, kaga an ce at-taghyir as-sauri, canji na juyin juya hali, al-hallu as-sauri, kawo mahita ta hanyar revolution, mujtama'i al-kifayati wal adl, samar da al'umma wadda take da kifaya. Me kifaya? Shine wai samar da al'ummar da kowane ɗaiɗaiku daga cikinta bukatun shi na yau da kullun ya same su, ya samu ilimi, ya samu tsaro, ya samu kwanciyar hankali, ya samu magani a asibiti, wal adli, da kuma adalci. Wat taqaddumiyya, kuka suna cewa suna daga wani tambari, wai sunan tambarin at-taqaddumiyya, mu yan neman ci gaba ne, at-taharruriyya, yan yantar da kai, wa gairi zalika, da abunda ba wannan ba, min ash-shi'arat az-za'ifa, daga cikin tamburra da suka daga wanda ba guda ɗaya wanda yake na gaskiya, sharri kawai suka aiwar a ƙasashen musulmai. Da haka mu musulmai kullum abinda addininmu ya koya muna, haɗa kanun musulmai akan ƙur'ani da sunna a bisa kan tsarin magabata, shi ne abinda addini ya koya muna. Musulunci ba yana haɗa kan musulmai ba ne ta ya sa ƙasa gaba su musulmai su bi ƙasar, ba haka musulunci ke ba. Shi musuluncin ke shiga gaba, da musulman da ƙasar sai su bi tsarin musuluncin, sai a samu haɗin kai. Musulunci bai yadda ba a sa ƙabila gaba, a ce ƙabilanci shi ne gaba, ko kuma a sa yare gaba, a sa yare gaba. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun mayar da hankali a kansu sosai. Sai malai ce wala yufahamu min hadha, kada fa a fahimci gini kan wannan bayani namu, tauhinu alaqatil insani bi qaumihi aw watanihi, cewa wai muna ga raunana alaƙar mutum da ƙasar shi ko da mutanen shi. In ma ka samu wannan tunani a je shi gehe. Kusan duk lokacin da muka zo muna irin waɗannan bayanai, to waɗansu sai su ce a kamar sabotage ne ake, ko kuwa a'a muna so mu ɓata tahiyar al'umma ne. Ba haka ba ne. Mu kullum abin da muke ce mutane, al'umma kusa addini gaba. Saboda me? Addini nan shine sama da komai, kuma dan shi ka zo duniya. To da duniya da arziki da ƙasa da mulki da siyasa da tattalin arziki da tsaro da komai, a sa musulunci gaba, waɗannan duka su bi musulunci, to sai ga an zauna lahiya. Amma idan aka ce misali ƙasa ce aka sa gaba, to kuma ƙasar ai akwai masu rayuwa cikinta. To kuma masu rayuwa cikinta misali mutum 100 ba ɗaya ne, sai aka yi watsi da musulunci sai aka sa ƙasar gaba, ba za a ci nasara ba mana. Saboda mutum 100 ba ɗayan nan suna riƙe da wani addinin da shi ke ce musu gabas sai su yi gabas, shi ke ce musu yamma sai su yi yamma. Duk inda ake saba ma addinin, cikin mutum 100 ba ɗaya ɗin nan, duk wanda ya sa addinin shi ba zai je gurin ba, kuma ba zai goyon baya ba cikin duk abin da ya saba ma addini. Yanzu ba ga boka yana suka ware to suna magana Niger, mun yi goyon baya, baka shi huɗu gobi muke gayi ba, raddi muke gayi ba. To kuma waɗansu suna jin zahin wannan, saboda me? Da hujjar ɗan ƙasantaka, ai bokaye ma ƴan ƙasa ne. Kai ƙasa ƴan ƙasa ne, ni ban san haka ba. Ni abin da na sani musulunci na sani.
Kuma ita ƙasar Allah ya shinhiɗa ta, kuma shi ya ce kar a yi shirka. Da haka in za ka zo da sunan ƙasa kai shirka, har abada ba za mu fahimci juna da kai ba. Dan in ka yi shirka so biliyon, sai mun yi raddi so biliyan 2. Linkawa muke yi. Idan kar wanda zai taɓa tsammanin ba mu son ƙasa ne, ba wanda yi mu son ƙasar nan. Ni Nijar ma in ba so ɗaya ban taɓa hitar ta ba. Ko wallahi ban taɓa hita ba. So ɗaya rak a 2019 kawai na taɓa hita Nijar. Kaga ban san wani wuri sai can ba. Kenan in Nijar ta rikice, Allah ya tsare, wa zai yi kowa wahala? Da yi kai in ka gudu kai ta kasa hanyar da zaka bi, ban ma san inda zan bi ba. Kenan ka aje zancen ba mu son ƙasa, zancen ba mai dashi gehe, zancen addini muke maka. Addini dole a tsare shi. Har shugabanni da muke cewa a yi musu biyayya, a yi musu ɗa'a, kamar yadda Ƙur'ani ya ce, kamar yadda hadisai suka ce, Annabi ya ce illa an taro kufran bawahan, sai dai kun ga kafirci ƙarara, to a nan ba biyayya ba shi. To kuma Annabi shine shugaban mu sama da kowa. Dan kai ma in mu maka biyayya matsayin ka na shugaba, da Annabi ne ya sa muka maka biyayya. Kenan ka saba mai, mu saba maka za mu. Shine ka'idar. Ku fahimci wannan, ku fahimci wannan da kyau. Abinda muka sa gaban mu shine addini, dan shi muke rayu. Shi yasa kaga neman duniyar ma bai sha mu kai ba. Duk abin da muke yana da alaka da addinin. Har inda muke samun abinci, abin sha yana da alaka da addinin. Shine mai ayyukan da ya halatta kai a cikin addini a biya ka, su muke yi, ana biyan muna ci muna sha. In mun ga dama za mu ruga mu shiga kasuwa, ba wanda ya hana wannan yi. Haka ne ko ba haka ba? In mun ga dama za mu yi sana'ar hannu, duk ba hana wannan ba. Amma muka ce mun taru saboda addini. To kuma sai ka ce a taɓa addinin mu sha baki mu shuru saboda dan kai karkashi zaki. Ka san waɗansu ma abin da ke nan ga trumpinsu, su akwai wanda suna tsammanin in ka zo ka hau mimbarin nan wai kana wa'azi ne don su shi daɗi. A wallahi in ma mawarki kai ka koma ka ƙaryata kanka. Allah ya ji kan Malam Albani Zare, ya ce mu 'yan salafiyya, ya ce kamar 'ya'yan kutare ne, ba a yabon mu sai sun shekara 40. Wato wata ran za mu yi bayani ka ya maka daɗi, kana murna, wata ran kuma sai ka ji mun yi bayani suka ce kai, yau alƙibla an canza tasha. Ba ta sace aka canza ba, ka fahimce mu ne ba har yanzu. A nan mimbarin na taɓa gaya muku, wanda bai fahimce mu ba zai sha wahala a duniya. Saboda akan waɗansu ƙa'idodi ne muke tahiya akan wanda Ƙur'ani ne ya shinhiɗa su. Ba mu ƙoƙarin mu yi wani abun da ya saba ma waɗannan ƙa'idodin. To in muka zo yau muka yi aiki da ƙa'ida guda sai ta birge ka, gobe aka yi ƙa'ida ta biyu sai ka shi bata birge ka, sai ka ce ka kasa gane ba. A'a, ka yi haƙuri, ka yi karatu, ka ci gaba da neman ilimi, za ka fahimci inda ake so a kai. Shi yasa a kwanakin baya kuka shi na yi waɗansu maganganu masu zafi a cikin darasin nan, wanda waɗansu kuma abun ya yi girman ƙwaƙwalwarsu. A lokacin da na yi waɗannan bayanai, wani saƙo nake isarwa, kuma su wanda nake isar ma saƙon, saƙon ya kai gare su, sun san ni nake bi. A duk lokacin da aka zo ana maganar addini, ka cire komai a kwakwalwarka, addini kawai ake magana. In an bar babin addini an shiga babin ra'ayi na rayuwa wanda shari'a bata hana ba, to nan kowa da ainihin ra'ayin shi. Da haka malai ce kar ka yi tsammanin wannan maganganun da muke yi muna nan ga cewa muna ga raunana alaƙar mutum ne da al'ummar shi ko da ƙasar shi. Fatilka min alfitrati albashariyyati almarkuza fi jibillati insan. Son ƙasa da son mutanenka, ai wannan ya daga cikin ɗabi'u wanda an riga an kafa su, sun tabbatu a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Walaysat mahabbatul insani li watanihi, soyayyar ɗan adam ga ƙasar shi, wa ummatihi da al'ummar shi, wa sa'yuhu fi sabili taqaddumiha, da kuma ƙoƙari da zai rinka yi dan ya ga al'ummar shi da ƙasar shi ta ci gaba, wazdihariha, dan ya ga cewa al'ummar shi da ƙasar shi ta haɓaka, wal amalu ala an takuna karamatuha masuna, da kuma mutum ya yi ƙoƙarin yin aikin da zai kare mutuncin al'ummar shi da ƙasar shi, wa husuluha mahmiya, da kuma birane iyakokin ƙasar su zamanto sun samu tsaro. Wannan ba abu ne wanda ake aibata mutum akan shi ba. An fahimta? Wa innamal inkaru, kadai abun inkarin shi ne ala ibtiadil muslimi an dinihi wa aqidatihi, a samu musulmi yayi nisa daga addinin shi da aqidar shi, wa hasri wala'ihi lil qawm, yayi nisa da addini da aqida, ya dawo dukkan soyayya shi gaba ɗaya ya tattare ta cikin kabila. Me ma'anar wannan? In ya zamanto kabila ce gaban shi, ba ruwan shi da aqidar musulunci, ba ruwan shi da addinin musulunci, in kai dan kabila kaza ne kawai zai soka.
Baka cikin kabilar, bai son ka. Awil watan, ko ya zamanto soyayyar shi yana kulla ta ne kan ƙasa. In kai ɗan ƙasa ne, ko mushriki ne zai soka, ko boka ne zai soka. Amma kaga ya addini ba haka ya ce ba. Addini ce ai wanda an musulmi ka so shi, wanda ba musulmi ba kuma ka ƙi shi. Wa tahawuli ila al-asabiyyati al-amya, abun sukar shine mutum ya ƙyale biyayya ga addini da aqida, ya koma yana tada jijiyoyi a makabce kan kabilanci ko ƙasa a cikin abin da ya saba ma addini. Allati tantasiru lil qaumi, wadda ita wannan asabiyya din tana taimakon waɗansu mutane ne, awil watani, ko kuma ƙasa, bil haqqi, da gaskiya, awil batil, ko kuma da ƙarya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Sunan Abi Daud ya haramta ta'assubanci ga kabilarka inda ba su da gaskiya. Kama a musulunci, kabilarka idan an zalunce ta, za ka yi tsaye tare da su su samu haƙƙinsu. Amma in kabilarka ta yi zalunci, to ba ruwanka da kabilarka. Saboda me? Addini ya hana maka zalunci, ya haramta ma goyon bayan zalunci. In kabilarka ta yi zalunci, me za ka ce musu? Ku ji tsoron Allah, wannan ba ma tare da ku, ku daina. Amma sai ka ce kai kana tare da kabilarka, duk abin da ta yi kana, to kai jahili ne, ba kan tarbiyyar musulunci kake ba. Kamar yanzu da abin da kake ganin lokaci a cikin waɗansu, in ya zo isko ɗan kabilar shi da wani na rigima, bai ma tambaya, kawai yana bayan ɗan kabilar shi. To wannan shi ne abun suka, an fahimta? Ko kuma ƙasarka, dan kawai kai ɗan ƙasa kaza ne, sai ƙasarka ta zalunci wata ƙasa, sai ka ce mu muna goyon bayan ƙasarmu a cikin komai, a banda cikin zalunci. In ƙasar ku ta yi zalunci, haramun ne ka taimaka mata. Ko yaƙi aka tura ka na zalunci, in dai musulunci za ka yi aiki da shi, ƙasar ku ta yi zalunci, za ta yaƙar wata ƙasa kan zalunci, haramun ne ka je yaƙin. Saboda musulunci addini ne na adalci. Wa adami al-ihtimami bil islam wa qadaya al-muslimin, abin sukar shine musulmi ya ƙi himmatuwa da lamurra na musulunci da kuma musulunci din karan kanshi, wa qadayal muslimina, da lamurran al'ummar musulmai. Wannan shine abin da ake aibatawa. Da haka a dunkule, musulunci abin da yake so gare ka kai musulmi shine zamanto addini ka sa gaba. Amma ba a hana ka ba ka ba ƙasar ka kariya, ba a hana ka ba ka ba al'ummar ka kariya, amma a bisa kan gaskiya, ba inda yake kan zalunci ba. Wannan shine a dunkule abin da malai yake karantarwa. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil.